Ana yin tatsuniya cewa ruwan daga aljanna yake. Duk da yake an san dai akwai hadisai da suke nuna akwai na Furat ɗin, wataƙila wannan ɗin ne ko kuma wani ne daban a game da bayanai. Haka al-Harith ibn Hammam qal awaitu fi ba'd al-fatarat, na karkato na tattaro, iz awaina ila al-kafi, ko awaina ila al-kafi, mun tattaro kanmu cikin fi ba'd al-fatarat, a shashin lokuta, iz Awal fitiyatu ila al-kafi, ko awaitu fi ba'd al-fatarat, na tattaro a shashin lokutan hutu, ala fataratin minar rusul, shi ma zuwa alqur'ani, ko ala fataratin minar rusul, bisa yankewa, shi sa ake kira zamanin fatara, lokacin da ba annabta. To kuma duk lokacin da ba ka da aikin yi kamar lokacin hutu, shi ana kiransa fatara, ko lokacin da aka yi hutun ɗalibai a makaranta, shi ma ana kiransa fatara ko utula ko fatara. Amma a kira shi fatara ɗin ya fi, tunda utula an daina aikin gaba ɗaya ne, shi kuma fatara an ɗan ba da hutu a je a dawo. Ila siƙil furati, zuwa ga fadamar da furati yake shayarwa, wato fadamar furati, wato irin bakin fadama ko bakin lambu inda ake zuwa a shakata in an samu hutu, akan tafi guraren shaƙatawa ko. To shine wannan siƙil furati, zuwa ga garuruwan da furati yake shayar da su, ko kuma zuwa ga lambuna ko fadamun da suke gefen furati suke samun ruwa daga furat, duk zai iya ɗaukan wannan. Falaqitu biha kuttaban, sai na gamu da wasu marubuta, abra'a, su ne mafi ƙwarewa, min banil furati, daga 'ya'yan furat. Shi furat ɗin wani mutum ne mai hikimar gaske, yana da 'ya'ya guda huɗu, su ma duk suka ƙware a wajen hikima da iya magana da azanci. To shi yasa duk fasaha ka sai aka ce ai baka kai 'ya'yan banil furat ba. Wa a'azzaba, su ne mafi daɗin ko mafi tsabtacewa ko garai-garai a khalaƙan ta ɓangaren halaye, min ma'il furat, min al-ma'il furat, daga al-ma'il furat. To yake cewa asqainakum ma'an furata, ya ce to su ne a azaba mafi garai-garai. Ka san ruwa garai-garai irin na cikin gora ko na cikin leda, ai daga cikin kyawun ruwan shine ka ɗaga kanka baka ga 'yan wasa ba. Ka gani, shine a azaba kenan, mafi garai-garai a khalaƙan, amma ta ɓangaren halaye, min al-ma'il furati, daga tataccen ruwa. Fa ataftu bihim, sai na lazimce su, litahazzubihim, ya ce saboda kyawawan ɗabi'unsu, la li zahabihim, ba don gwal ɗinsu ba. Tahazzub, tahzib, shi ya zama mai tatacciyar hali da kyawun ɗabi'a. Zahab kuma zinare. Yake cewa li tahazzubihim la li zahabihim, na karkata gare su dan tarbiyyarsu ba dan gwalagwalansu ba. Wa kathartuhum li adabihim la li ma'adibihim, wa kathartuhum, kuma na yawaita da su, alhakum takathuru, at-takathur, na yawaita da su, li adabihim, saboda ladabinsu, la li ma'adibihim, ba dan kabakin su ba. Kabaki shine garar da ake wa baki, shine ma'adab. To na je na zauna da su ba dan in ci abinci ba, sai dan in koyi halin su. Fajalastu minhum adaraba qaqa ibn shaurin. Fajalastu, na zauna da su, adraba, su ne mafi kamanni da qaqa ibn shaurin, sun yi kama da qaqa ibn shaurin, minhum, daga cikinsu. Shi qaqa ibn shaurin an ce ba wanda ya fi shi iya makotaka. Yana cewa kuntu jalisa qaqa ibn shaurin wala yashqa li qaqa bi qaqa'in jalisu. Wai shi saboda iya makotarsa, duk abin da ya mallaka sai iya baka don ku zauna lafiya. Kuma shi baya fushi, in ya fushi sai an taɓa ka. To shine in kai makotaka, in ka iya su ka san Larabawa, in dai kai abin kirki ta sai ka zama abin misali, in kai abin tsiyama ka zama abin misali. To shine shi Ƙaƙa bin Shaurin mutum ne da ya iya zama da mutane. To shi an tashi buga misali sai a buga misali ce fajalastu, sai na zauna, minhum, daga gare su, adraba, su ne masu kama da Ƙaƙa ibn Shaurin, wato sun yi kwatance da Ƙaƙa ibn Shaurin. Kamar ka ce wani irin mutane ka zauna da su, sai ce adraba.
Su ne wato masu kwamanni da Ƙaqa'i bin Shauri. Wa wasaltu, kuma na sadu bihim da su, ilal kauri ba'adal hauri, zuwa ga daɗuwa bayan raguwa. Wato akwai wanda in ka haɗu da shi raguwa za ka dinga, akwai wanda ka haɗu da shi kuma ƙaruwa za ka dinga yi. To in kana ƙaruwa sai ka haɗu da wanda zai ƙara ma, ko ka haɗu da wanda zai rage ma. Yanzu mai baka ai ƙara maka yake yi, wanda kake ba kuma rage maka yake yi. Wanda ya fi ka ilimi ko yake da ilimi in ka zauna da shi ƙaruwa kake yi. To shi yasa yake cewa fa wasaltu bihim ilal kauri ba'dal hauri, shi ma karin magana ne. Na samu daɗuwa da su bayan raguwa. Hatta innahum, har aka kai cewa su ashrakuni fil marta'i wal marba'i, suka taranyantar da ni fil marta'i cikin abincinsu, wal marba'i da gurin kwanansu. Duk abin da za a ci tare da ni ake ci, inda za a kwanta ni ma a nan nake kwana. To mutumin ko ka kai matsayin da zai baka irin abincin da yake ci kuma ya baka ɗaki irin wanda yake kwana, ai kaga ka kai matsayi babba a gurinsa. Wa ahalluni, kuma suka saukar da ni mahallal anmulati min al isba'i, kamar matsayin gaba a jikin ɗan yatsa. Ma'ana na zama kamar sal jisadul wahid kenan, mun zamo kamar jiki ɗaya. Yadda suka ɗauki ɗan yatsa a jikinsu haka suka ɗauke ni. Shine mahallal anmulati, gaba ɗan yatsa shine anmula. To sun sauke ni a matsayin anmula min al isba'i daga ɗan yatsa. Wattakhazuni, kuma sun riƙe ni ibna unsihim, abokin ɗauke hasansu, wanda ake kwantar da hankali da shi indal wilayatu wal azali, lokacin samu da lokacin rashi. Wilayatu kana kan mulki, azali an sauke ka. To ka sa akwai wanda shi abokinka ne akan mulki, in an sauke ka abotar ta ɓaci. Akwai kuma wanda kai kuma abokinka ne lokacin da baka da shi, in ka samu kai kuma ka aje shi. Gani? Akwai abokin samu da rashi, akwai abokin rashi, akwai abokin samu. To kai za a gane idan abokanka da kuka saba hulɗa da su ka samu ka taho da su, to kaga ka mai da su indal wilayati wal azri. Akwai kuma waɗanda sai ka hau sama sai kai sababbin abokai. Akwai su abokan kujera ne, su ba na mutum ba ne, na kujerar ne. Suna nan suna jiran wanda Allah zai kawo kan kujerar sai su zagaye shi. Shikenan duk sai su mantar da kai kowa. Sai ranar da ba kujerar sai ka ga su ko babu su. Shi yasa yake cewa takhazuni, suka riƙe ni ibna unsihim, abokin hasan su, ma'ana abokin hirarsu da ɗauke damuwarsu, indal wilayati wal azil, lokacin mulki da lokacin sauka. Wa khazina, kuma suka mai da ni taska sirrihim, sirrinsu, fil jidd wal hazali, lokacin gaske da lokacin wasa. Aljidd abin da aka yi shi da gaske, alhazal abin da aka yi shi da wasa. Ma'ana in za a yi hirar gaskiya da ni ake yi, in za a yi ta wasa da ni ake yi. Fattafaqa, sai suka haɗu, an nudibu, aka kira su, fi ba'dil auqati, a shashin lokuta, listiqra'i mazari'iz ruzdaqati, cewa dan bibiyar gonakin ƙauyuka. Aka ce a je a yi kallon gonaki a wasu ƙauyuka, irin kama a ce a tafi Bagauda bakin ruwa a je a shakata, ko kuma ce a tafi Kura a je a ga gonakin shinkafa, ko a ce a tafi dajin Yankari a je a yi kallon dabbobi. Da irin wannan shi ne suke kiransa ruz da ƙati. Mazari dama ai mazara a gona kenan. Ruz da ƙati kuma irin ƙauyuka da ake yin gonakin, kamar a ce wani guri ya shahara, kamar a ce dajin Yankari ko dajin Falgore ko kuma Bagauda makamantansu. Faktaru, sai suka zaɓa minal jawari, na jiragen ruwa. Haka Allah ya kira su Alƙur'ani ko? Walahul jawarul munsha'atu fil bahri kal a'lam wa min ayatihil jawari fil bahri kal eh? Wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam in insha yuskina riha wa yazlanna rawakid ala dhahri. Wato ba za ka gane wannan ayar ba sai ranar da ka hau irin manya-manyan jiragen nan da suke lodi, su ɗauko kwantena 1000, tirela 1000 fa kenan. Kowace kwantena ai dai take da tirela. A ɗauko tirela 1000, akwai mai ɗauko tirela 10,000. Gari guda ne jirgi. Mutum karama kalla. Fajalastu shine ko? Faktaru min aljawari, suka zaɓa daga jiragen rawa almunsha'atu masu filafilai, Jariyatan mai gudana, halikata shiyahi, wacce take da baƙin wato rini, an rina ta, an shafe ta da baki. Ta hasabuha, zaka ɗauke ta jamidatan, a tsaye take, amma wahiya tamurru marra sahab, tana gudu irin gudun girgije. Watan sabu kuma tana kwarara fil hababu, a cikin kumfa, kal hubabu, kamar mucijiya. Summa da auni ilal muwafaqati, suka kira ni zuwa, to kai ma zaka a tafi da kai. Falabbaitu, sai na amsa bilisanil muwafaqati, da harshen na yadda na gamsu, zaka kaji inda za a yawon shaƙatawa kan jirgin ruwa, za ka nace za ni. Falamma tawarrakana, lokacin da muka ɗane muka harɗe, tawarruki ai zaman harɗe kenan. Alal madiyati dahama, absa wannan abar hawa addahama baƙa, wata baɗanna kuma muka shige alwaliyata cikin jirgi almashiyata mai gudana ala alma akan ruwa. Alfaina biha shaykhan, sai muka samu wani tsoho, alaihi saqu sirbani, yana sanye da wata tsohuwar raggar tufa, tsohuwar riga kenan, wasibbun balin, kuma yana ɗaure da rawani, shi kuma rawanin shi ma balin, tsohon rawani. Gashi tsoho, ga tsohuwar riga, ga tsohon rawani, kaga bakin gani kenan. Fa'afatil jama'atu mahadarahu, sai jama'a suka kyamaci me ya kawo shi cikin wannan jirgi. An ci kwalliya, an ci ado ran sallah, za a tafi bikin sallah, sai ga tsoho da tsohuwar riga da tsohon rawani, suka ce me ya kawo shi cikin jirgin nan? Wa annafat man ahadarahu, suka ce kai, wai waye kawo wannan mutumin ne? Da Allah wannan bai kyauta, wai ka mana wannan tsoho, an kwalliya za a tafi yawon shaƙatawa, mu zo mu tsinci tsoho a cikin jirgi. Wato shi ba a ji daɗin zuwansa ba, wanda ya kawo shi ma ba a ji daɗin kawo shi da ya ba. Wahammad, suka zabura bi ibrazihi, su fidda shi mina safina daga jirgi. Aka ce kai, wannan tsohon fita, ba a san gafarta malam ba ne. Wahammad bi ibrazihi mina safinati, suka yi yunkurin korarsa daga cikin jirgi. Laula ma thaba alaiha mina sakinati, in banda abin da ya dawo a cikin jirgin na nutsuwa. Masaban ko ina ne ya ce masaban, masabatan linnas, wannan to abin da ya komo musu mina sakinati na nutsuwa, in banda an samu nutsuwa to da sai an kore shi. Falamma lamaha min nastisqala dhillihi, lokacin da ya kalli ko ya hangi ko ya fahimci mun ji nauyin inuwarsa, ma'ana ba mu ji daɗin zuwansa ba. Wastibra da ɗallihi, kuma mun sanyaya ɗallihi yayyafinsa, ma'ana ba mai da shi komai ba. Ta'arrada lil munafasati, sai ya bujuro cewa to ko za mu yi hira jama'a, ko a hira da ni. Fasum mita, kai yau mutane shi, mutane shi. Wa hamdala, ya ce alhamdulillahi ba'da an adasa fama shummita. Yi atishawa ya ce alhamdulillah, amma ba wanda ya ce masa yarhamukallah. A rena shi wa Allah. Ka gani. Fa akhrada, sai turus, irin kai turus ɗin nan kana kalla abu mamaki. Yanzu rufi ma alal haluhu ilayhi, zuwa ila halinsa zai koma, me mako masa kenan. Wa yana sauraron nusratal mabagi alaihi, taimakon wanda aka zalunta. Ya san an zalunce shi, yana jira ya ga ta Allah ita ina Allah zai saka masa. Wa julna nahnu fi shujuni, kuma sai muka shiga cikin dangogi daban-daban min jiddin wa majuni, na magana gaskiya da kuma ta shiririta. A yi a labarin ƙarya, a yi na gaskiya, aka dai shiga tattaunawa da hira da jan aji. Ila an itarada zikirul kitabataini, har zuwa ambaton marubuta biyu ya bujuro, da sakataren gwamnati da kuma wato me za ka ce yanzu, kamar ka ce gwamnan banki da magatakarda ɗan jarida. Waɗannan marubutan uku, wane ne rubutunsa ya fi muhimmanci a cikin al'umma? Shine tattauna da za a yi. Magatakarda, kun san ai gwamnati ba ta yi ba dole sai da permanent sakatarori, sai da sakataren gwamnati. Banki ba zai yi ba dole sai da ƙwararru cikin harkar lissafi, tunda shi yawa darakta shi ba a son harafi ɗaya sai ya ɓata lissafi.
Harafi ɗaya kuma sai ya sa ɗaure ka har abada. Dan wani zai iya zuwa ka sa 03 ya sa 4, kuma dala ce ko biliyan ce, ko ka sa 08 ya ƙara ɗaya, sai ga lissafi ya rikice. Ko a sa ɗaya a gurin ya goge ya sa biyu. Shi sa wanda zai fidda lissafin kuɗi sai ya yi nutsu. Haka wanda yake magana da sunan gwamnati sai ya nutsu. Haka wanda kuma yake rubuta wa gwamnati speech shi ma sai ya nutsu. Haka wanda yake zama edita na jarida, har board ake of da ake kiransu waɗanda suke editing kafin jarida ta fito, board of me ake kiransu? Editors. Sai sun zauna kafin jarida ta fito, an bi kowane labari ɗaya ɗaya an tantance shi. To shi yasa ake son a gwada wai wane marubuci ne tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu ya fi amfani ko ya fi hatsari. To shi ne aka zo ana tattauna kan wannan. Wa fadlihima, sannan wanne ne ya fi daraja a cikin biyun, tunda duk suna da daraja ko? Wa tibiyani afdalihima, sannan wanne ne ya fi falalar kuma? Faqala qa'ilun inna katabatal insha'i, su masu rubuta insha'i ambalul kuttabi, su ne gogaggun marubuta. Wa malama ilum, wani kuma mai karkata i karkata ila tafdilil husabi, ya ce kai masu rubutu na hisabin kuɗi sun fi daraja. Wata hadal hijaju, jayayya ta yi tsanani. Wamtaddal lajaju, kuma zurfafawa wajen rigima ya tsawo, ana ja in ja, wannan kai ga Allah can, wannan yafi, kai wannan yafi, wannan yafi. Shi kuma tsohon nan yana ji. Hatta idza lam yabqa lil jidali madrahun wala lil mira'i masrahun, sai da ya zama jayayya ta kare, babu wurin jifa a jayayya ko babu wurin zagayawa a cikin gardama. Qala Shehu laqad akthartum ya qaumin laghata wa athartum as-sawaba wal ghalata. Yace kai mutane, laqad akthartum, kun yawaita al-laghata kwarmato, ya qaum, ya ku mutane, wa athartum, kuma kun tono as-sawaba wal ghalata, wani abin naku daidai ne, wani abin kuskure ne. Wa inna jaliyatal hukumi indi, bayyanar da hukunci na gaskiya akan wa yafi tsakanin marubuta ku nema a gurina. Fartadu bi naqadi, ku yadda da jinjinawa ta, ni ne na iya tantancewa da kuma fitar da sakamako mai kyau. Wala tastabtu ahadan ba'adi, kar ku kare wani fatawa a bayana. Ilamu, ku sani, anna sina'atal insha'i, shi magatakarda, sana'an magatakarda arfa'u, ita tafi daraja. Wa sana'atal hisabi, shi kuma sana'ar aikin banki na lissafi anfa'u, yafi amfani. Wa qalamul mukatabati, shi kuma alƙalamin rubutu khatibun, mai nema ne, sai an ce me za a rubuta ake rubutawa. Wa qalamul muhasabati, shi kuma alƙalamin mai lissafi haibun, mai jayayya ne, yana ja yana gogewa. In ka ce ɗaya a tara da biyu a tara da uku a tara da huɗu a tara da biyar kaza, to sai ka goge bayan, duk ba buƙatar sa. Natija kawai ake so, an samu sakamakon sai a goge abin da aka yi a baya. Wa asatirul balagati, su kuma wato labaran balaga tunsahu, ana kwafatta litudurasa dan a koyar da ita. Wa dasatirul husbanati, su kuma takaddun lissafi tunsahu, ana goge su, wa tudurasa ana shafe su, ana yi ana shafewa dan ba a sakin takardar gwamnati akan hanya. Wani abin da an gama bayani a ƙone shi, wani a sa shi a fayil, wani kuma amma kuma sauran takardu da ake rubuta a fito da su ake waje a ce ga rubutun kaza, ga manufar kaza, ga kaza. Kamar an gama taron gwamnati za a ce ai a rubuta a sanar da jama'a me aka cimma. Shi yasa kaga bambanci tsakanin tudurasu da tudurasu. Tudurasu na farko a karanta, tudurasu na biyu a goge. Tunsaku na farko a rubuta, tunsaku na biyu a goge. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna. Akwai annaqalu, akwai al-izalatu, yana ɗaukar ma'anar nasxu. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To shi yasa in an ce nasakhtul kitaba, ka kwafe shi, ko kuma nasakhtu ma fil kitabi, na goge shi. Haka nasxu yana ɗaukan gogewa, yana ɗaukan kuma kwafa, ka kwafi abin. Wal munshi'u, Shi mai ƙirƙirar labari, Juhainatul akhbari, shine wanda haƙiƙanin labari yake gurinsa. Juhaina mai sai da giya ne, sai aka yi faɗa a gidan giya, wani ya kashe wani, sai aka je ana ta rigima a gaban waye shaida, to duk bugaggu ne a gurin, waye zai ba da shaida waye kashe wani? Sai aka ce a to ai shi mai sai da giyar baya sha, a gurinsa za a samu haƙiƙanin labarin waye kashe wani. To sai ya zama aka mai da shi karin magana, inda Juhainatul kabarul yaqini. To shine ake inda Juhainatul kabarul yaqini. In kana son labari na gaskiya to ka nemi Juhaina. To daga nan ne kawai duk wani labari na gaskiya sai a kiransa Juhainatul akhbari, ma'ana shine mai labarin gaskiya, dan kowa ya bugu a gurin, shi kaɗai ne bai bugu ba. To kaga ana neman labarin wa ya kashe wani a gidan giya, a nemi wanda bai sha giyar ba. Wa haqibatul asrar, kuma shine jaka ta asiri, domin gwamnati ai ba a fitar da bayananta. Wanda yake sakataren gwamnati ai ba ya fitar da bayanan gwamnati, ba kuma a rubugawa a jarida wasu abubuwan, ba da kwangila wa aka ba, waye bayar, nawa aka biya, waye, duka waɗannan takaddun duk ba a fitar da su, na asirai ne. Wa najiyul uzama'i, kuma shi ke ganawa da manya, dan duk inda za a shiga sai an shiga da sakatare, saboda shi zai rubuta me aka yi, in kwangila za a bayar, in kwangila za a karɓa, in kuɗi suka shigo, in fita za su, in albashi za a biya, duk su za a tambaya nawa ne za a biya albashi, nawa ne ya rage, yan kwangila nawa za a biya su. Shi sa an ka ɓata da wannan to yana kana da matsala. Ƙara ka shirya da shi matar da ka shirya da gwamnati. Dan shi gwamnati akwai kuɗi kamar AG ne ai, akanta general. Gwamnati akwai kuɗi, ce anya kuwa, amma in ka same shi kafin ka je zai ce eh za a iya samun wanda za a biya shi. Tare kai daɗe ba kuɗi, akwai ayyuka da yawa, kuɗin ba yawa. Shi yasa duk inda AG yake, akanta general, ko na jiha ne ko na ƙasa ne ko treasurer ne ko waye, za ga cewa suna hulɗa da mutane sosai. Za a yi ta zuwa gaisuwa. Na gani? Dan ko gwamna ce a biya ka, sai suka ce babu ya za ka yi, ko suka ce abubuwan ya yawa, dan kai daɗe ka turo wani ma a biya shi, ko wajen lissafin a sa ka a gaba a sa wani a baya. Duk za a iya maka wani. Shi yasa sai ka samu amintaccen ka, kuma sai ka samu da iya mu'amala da mutane, kuma shi ma zai so a gan shi sosai. Wa kabirun nudama'i, kuma shine babban annudama, abokan shan shayi, da shi manya suke shan shayi. Zaka duk wanda aka ce an bashi mai rubutu, ko na gwamna ne ko na waye ko zaka komai da shi ake yi. Wa qalamuhu, alqalamin sa lisanud daulati, shine harshen daula. Ba shi yake rubuta speech din, su rubuta gwamna speech, su rubuta shugaban kasa speech, sannan kuma za a fitar da sanarwa su za su sanar, in za a naɗa wasu za su sanar an naɗa su, in za su a cire wasu za su fita an cire su. To duk marubuta ne. Wa farisul jaulati, shine kuma jarumin nan na jaulati, na kai hari. In za a kai wani hari a tsige shi, sai a ce rubuta a sanar. In ka ɗauko fayil ɗinka ka tafi ofis, sai a ce jama'a ga wata sanarwa ta gaggawa daga ofishin mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa, da wane da wane da wane da wane da suke ma'aikatu kaza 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 an cire su. Shi nan ka ce direba juya, da ba a sanar da mutumin za a cire shi. Da wane da wane da wane kuma an cire su daga ma'aikata kaza, an mai da su ma'aikata kaza, kuma an mai da su ma'aikata kaza. Sai dai ka gani kai ma a rubuce. To shi yasa yake cewa shine me? Shine farisul jaula. Wa luqmanul hikima, kuma shine luqmanul hikimati, shine luqman a wajen hikima. In shugaban kasa zai jawabi bai iya jawabi ba, ai ƙwararru ake nema su rubuta masa. Tunda in suka yi rubutun kawai shi karantawa zai, in aka bar shi wata ran sai ya je ya faɗi wani abin da zai rikita daular. Sai an samu ƙwararru, to su ne luqman. Wa turjumanul himmati, tarjumani ko turjumani ko tarjumani ko tarjamani alhimmati, shine wato mai fassarar himma, ma'ana abin da ake son azartar shi ake sawa ya rubuta, shi kuma yake fassarawa. Su a masu fassara na sai an ɗauki ƙwararru. Wato dai a nan ana magana akan umuman masu rubutu, yanzu sun yawa, da mutum da yake sa, amma yanzu wannan wani abin ya shafi akanta general, wani abin ya shafi sakataren gwamnati, wani abin ya shafi chief media, wani abin ya shafi minister na information, wani abin ya shafi treasurer, wani abin ya shafi head of service, wani abin ya shafi duk ayyukan ne malam yake ta faɗa mahimmancinsu a cikin al'umma, wanda shi ba shi zai zartar ba, amma da shi ake haɗuwa a zartar. Ba shi yake magana ba, amma shi zai rubuta maganar.
Shi ya san kuɗin, ko shugaban ƙasa bai san nawa ake da shi a Najeriya sai an kirawo CBN Bank, shi zai faɗi nawa ake da shi. Sannan budget za a yi kuma sai an kawo Ministry of Budget, su za su zo su yi budget. Kuma an yi budget, kowace ma'aikata an tura mata, to da permanent sakatarori da kuma su political appointees su suke zartar da abubuwan da za a zartar. To shi yasa malai yake faɗan muhimmancin rubutu umuman a cikin gwamnati, cewa ku da na jarida ne, da na press ne, da na waye, duka waɗannan muhimmancin su. Wa huwal bashirun naziru, shine mai bishara kuma mai gargaɗi. In za a ja kunna mutum ba rubuta mata takarda ake ba, in za a bashi appointment ba rubuta mata takarda za a yi ba, in dakatar da shi za a ba takarda za a rubuta masa ba, in query za a yi masa ba takarda za a rubuta masa ba, in dakatarwa ce ba takarda za a kora masa ba, za a tura masa ba, in cajin sa ake ba takarda za a tura masa ba, in ɗaure shi aka yi ma takarda za a tura masa, in kwance shi aka yi ma takarda za a tura masa, in lasin aka bashi na shigo da kaya takarda za a tura masa, in lasin aka bashi na an soke lasin ɗin da aka bashi na baya, duk dai magana ce ta me. Duk arzikin masu arzikin nan na duniya fa takarda ce take da alaka da abin da an ce an soke lasin ɗinka na shiga ko na fita, shikenan sai ka koma ka zauna. Eh, wannan takardar da za a baka wa lasin, a ce je ka kai CAC, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka samu takardar kaza, right copy waye, duk takardu ne. Yadda ake mu'amala takardu, gida takarda ce ko gona takarda ce, ana son haihuwa ma a yi takarda, aure a yi takarda, mutuwa a yi takarda, asibiti in ka je kati ne takarda ce, rubutun likita da rubutun lauya da rubutun alkali da rubutun kaza, duk magana ce ta rubuce rubuce. Shi yasa Allah ya ce a lahira ma rubutun za a yi, tunda kun saba da rubutu da file file, to a lahira ma file file za a yi da rubutu. Shi yasa ya ce wa turjumanul himmati wa huwal bashirun naziru, shi mai rubutu shike bishara shike gargaɗi, wa shafi'u was safiru, kuma shine mai neman alfarma, shi ma rubuce ake, was safiru kuma shine jakada, wanda za a tura takarda a ce takardar da zai rubuta ita ce take da in za a baka jakada ba takarda rubuta maka ba. Wa bi tustakhlasu sayasi, da shi ake kuɓutar da birane. Ina sayasi ya zo alqur'ani ne? Min sayasihim faqad fi qulubihim ar. To sayasi shine katangu da birane da ake musu katanga, a musu ganuwa. To tustakhlasu sayasi, kaga ai za a rubuta yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, an tsagaita wuta, ko ƙasa da ƙasa an kulle yaƙi, ko kuma ƙasa da ƙasa, ko ma gida an siya maka da gida, ko an rushe gida. Duk inda ka ji an ce an rushe gida akwai alaƙa da takarda, inda ka ji an ce an gina gida akwai alaƙa da takarda, inda ka ji an tafi kotu fili na ne filinka ne, duk matsala ce ta me? Ta takarda. Wa tumlakun nawasi, kuma da shi ake mallakan makwarkwaɗar kai, da takarda ce ita ba ko da rubutu ne. Wa yuqtadul asi, da shi ake jan ragamar mai sabo a kai shi gaban alkali yake masa hukuncin kisa, duk da takarda ce. Ina hujja? Wa yustadana alqasi, na nesa a kusanto da shi, duk da takarda ce. Kana can bayan shugaban kasa ya ce a rubuta masa appointment, sai ga duk gari an zo ana gaishe ka. Yi la ilaha illallah. Ko yanzu a sanar cewa barista an bashi ministan shari'a, sai ga duk mun juya mun ce, ah, ya excellency. Kafin ya ji sanarwar, wato zaka ga nan abokai duk sun to an zo an cika nan. To yana ina ne waya ka sai ka kashe ta. Fir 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 fir, congratulations, kai dan uwa an samu, alhamdulillah, masha Allah. Da na soya da kowa, takarda ce kawai za a sanar, sai ka ji an ce kawai. To haka nan wani kuma ya tafi, shi ma ya tafi taro, wani gwamna ya tafi taro, ana tsakar taro, to kuma ana shari'arsa a kotu, sai kotun ta sanar cewa an sauke shi, zaɓen da aka yi an soke shi, an ba wancan. Kafin ya fito duk security na sun tafi.
Kuma ba jin yaƙi.
Ba jiniya. Ashe su ba shi suke ba, gwamna suke ba. Kawai suka da jiniyoyin da 'yan sandan da security kowa da suka yi tafiyarsu.
Abu da rasu yana ke.
To aka ce an sanar ƙarar da aka yi ta zaɓe ta waye, kotun ƙarshe ta sanar da cewa wancan ne ya ci zaɓe. To da haka yanzu wannan ba gwamna ba ne. Shikenan ne jiniya ta watse. Sai zaman sa. To ai mantawa ake yi. Wa sahibuhu, ya ce shi kuma abocinsa bari'un min tabi'ati, ya kuɓuta daga tabi'ati a dinga bin sa da zargi. Yanzu wanda ya rubuta ma takarda an sauke ka, ba shi kake duba ba, shugaban kasan da ya ba da umarni.
Shi bai rubutu ba shi da laifi. Aminu kuma ya amincewa kai da su'ati, kaidin masu kai gulma. Tunda sashi aka yi rubuta, in ka kai gulma sa ce to ni na sashi ya rubuta. Muqarrazun kuma abin yabo ne bainar jama'ati, tsakanin jama'ati jama'a, kuma ghairu mu'arradin, kuma ba abin bujirawa ba ne da nazabal jama'ati zuwa ga tsara takaddu file file kenan, shine ji ma'at, wancan ja ma'at, wannan jima'at, takaddun da aka tattara file file kenan. Falamman taha minal fil fasli, da ya kai ƙarshe zuwa ga tantancewa, ila hazal fasli, zuwa ga wannan fasalin, wato ya zo nan ya tsaya, kaga ya yaba ɓangare guda. Lahaba, sai ya kalli min lamahatil qaumi, daga hararar da mutane suke masa, ana huzdara a hubban wa bugudan, ya shuka kiyayya da soyayya. Ma'ana tunda ya yabi ɓangare ɗaya, masu goyon bayan wancan ɓangaren za su ji daɗi, da bai yabi wannan ɓangaren ba, masu wannan ɓangaren za su ji haushi. To sai ya fahimci wannan bayanin da ya tayi, da ya ta yaban ɓangare guda, to ya suka soyayya da ƙiyayya. Wa arada ba'dan wa ahfaza ba'dan, ya yaddar da wasu kuma ya fusata wasu. Fa Aqaba kalamahu, sai biyar da maganar sai fa an kala ya ce illa anna sina'atal hisabi, saurara kakkui fushi, sai dai shi ko maga takardar lissafi mawdu'atun, an sanya ta ne ala tahqiqi, komai sai an yi shi daki daki. Mai lissafi baya wasa da rubutu. Shi yasa kaga wata takaddar idan za a fitar da ita, in dai ta kuɗi ce, to kowane shafi sai an masa signature, kowane shafi sai ka masa signature. In ba haka ba za a iya ka ba da takarda a zare can ƙasa, ba can ƙarshe ake sa hannu ba, to wani a cikin takardun zai iya zara wani kwafi sai a canza da wata. In aka canza da wata, sai lissafin ko abin da za a yi sai ya canza na ƙarshe. Sannan wajen sa hannu akan kuɗi, in ka zo ƙarshe ka sa in figure, ka sa kuma in number, to sai kuma ka ja alamar daga inda ziron ya ƙare, sai ka ja bairo a gurin ka haɗe shi, domin kada wani ya zo ya samu space ɗin da zai ƙara wani abu. Sannan shafin ƙarshe da ba a yi rubutu ba, shi kuma duk sai a yi masa haka, saboda ka a sake rubuta wani sabon abu a ciki. Kuma in aka kama takarda ba nambarin, ita ma ka sa hannu a jiki, sai ka ɗaga kaga an sa lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5, lamba 6. In kaga an sa 2 2 guda biyu, ko an sa 3 3 guda biyu, ko kaga an sa 3 kuma aka sa 5 ba takarda ɗaya, to kaka sa hannu. Wannan takardar akwai wani bayani a jikinta da ba a son ka gani, sai ka sa hannu a ƙarshen sai a zo a makala ta. Shi za ga wata kawai sai a ɗaura mutum bayan da zai. Abinda ka sa hannu, to kuma a tsakiyarsa sai a ƙara wani abu ko a rage wani abu ko a cire wata takarda a canza wata. In an zo sa hannunka ne, ba ka da uzurin cewa baka tsaya ka karanta ba. Wasu takardun kuma za ka maka su da yawa, sai ka ga ka kuma kana sauri. Shi yasa ayi waɗanda suke zuwa da fayil na rigima, sai sun bari shugaba ya gaji ya kusa tashi, sai su kawo masa fayil da yawa. Sai kawai ana zuwa wajen sa hannun za a buɗo ma. Ranka da wannan fayil ɗin ne za a sa hannu, ka ce a je shi tukunna sai gobe. Baka san me a ciki ba. Kawai an kawo maka iya da za ka sa hannu, ko iya da kake so ka karanta, ya buɗo maka iya shafi ɗaya. Sai karanta nan ka sa hannu a nan. In za ka karanta nan ko ka sa hannu a nan, to za ka faɗa rigima. Ba kai laifi ba, amma za ka faɗa rigima. Shi sa mu'amala da fayil ya fi komai hatsari. To shi yasa ya ce inna sina'atal hisabi, kaga sana'ar lissafin kuɗi, mawdu'atun, an sanya ta ne ala tahqiqi, ayi komai daki daki. Ita kuma sina'atul insha'i mabaniyatun ala talfiqi, ita ko an gina ta ne ala talfiqi, bisa har hadawa, haɗa can da can, haɗa can da can. Wa qalamul hasibi, ya ce alƙalamin mai lissafi, dabitun, mai tabbatar da tabbatarwa ne, mai dabit, dabata shine abin da zaka tabbatar da shi. Yasa ake kiran ɗan sanda dabit, saboda yana tabbatar da doka. Wa qalamul munshi, shi ko alƙalamin mai insha'i, khabitun.
Khabidin ko shine shi ko mai nema ne, shine khabata, khabata mai faganniya ne, kwashe-kwashe, mai kwashe kwaraf ne. Wa baina itawati, tsakanin albashin tauzifil mu'amalati, ba da aikin mu'amala, wa tilawati, da kuma tilawar ɗawamir sijillati, na daɗin takaddu, baunun, akwai nisa, akwai nisa mai tsakani. Wanda zai rubuta a biya albashi da wanda zai rubuta takarda kawai don aje a karanta, akwai bambanci. La yudrikuhu qiyasun, qiyasi ba zai iya riskarsa ba. Wala ya atawuruhu iltibasu, rikici ko ba zai bujiro masa ba. Izil itawatu, domin biyan albashi, tamla'ul akyasa, tana cika jaka, tana cika ajihu. Mai biyan albashi ba shi ake jira ba ya tura kowa ya ji alat. Wattilawatu, shi ko karantawa da ka, tufarrigun rasa, tana gajiyar da kai. Wannan tamla'u, wannan kuma tufarrigu. In kai karatu ka gaji, ba sai ka ji kanka kamar an tsiyaye wani abu ba. Shi kuma aka cika maka ajihu. To bambancin wancan rubuta yake a bayar, wannan kuma rubuta yake a karanta. To mai rubutawa don ka karanta da mai rubutawa don ya baka suna da bambanci. Wa kharajul awariji yugunin nazira, ice kharaj, bayar da haraji na awarij, yuguni yana wadatar da annazira mai duba. Wastikhrajul madariji, ice fitar da kuma almadariji yu'annin nazira, fito takaddu kenan na dadaddu, su da ake kira madarija, min daraja, madaraj, abin da aka nade. To fitar da takaddun da aka nade yu'annin nazira yana gajiyar da annazira mai duba, wancan kuma yugunin nazira yana wadatar da mai kallo. Bambancin mai wancan rubuta yake a bayar, wannan kuma rubuta yake a karanta. Summa innal hasabata, sannan su masu lissafi, hafazatul amwali, ai su suke tsara dukiya. In ba a yi lissafi nawa ya shigo ba, nawa aka kashe ba, nawa aka samu, nawa aka rasa ba, ai rayuwa ba za ta tafi ba. Wa hamalatul athqali, kuma su suke ɗaukar nauyi, nauyin kuɗin gwamnati yana kansu. Wa naqalatul athbatu, kuma su ne annaqaltu, masu ciro labari, al athbatu, waɗanda suke amintattu, al athbatu, masu tabbatarwa, wasafaratu, su ne jakadu, athiqatu, amintattu. Don wanda zai ba gwamnati lissafin abin da ake da shi a treasury, ai sai yayi taka tsantsan. In ka je ka ce ana da 3 biliyan kuma 2 biliyan ne, sai ka nemo ɗayar. Shi sa za ka ga akwai guri uku da na fahimta a Najeriya da wuya mutum ya hau wannan kujerar ya sauka ba a yi rigima ba: da EFCC, da banki, da CBN Bank, da kuma Akanta General. Da wuya mutum ya hau kujerar na ya sauka ba a ɗaure shi ba, ko ba a kore shi ba, ko ba a dakatar da shi ba, ko ba a tuhume shi ba. Can gidan kuɗin ne, can wurin kashe kuɗin ne, nan kuma faɗa ne da waɗanda suka ci kuɗin. Ka gane, duk duk rigimar da kuɗi ce. To wanda suka ci kuɗin, shi ma wanda ake naɗa wata shi ma ya ga shi ma yana sha'awar shi ma ya ci kuɗin. Wata ran za a je a binciko 3 biliyan. Ta ce kai, mun ga 3 biliyan. Eh, na ga kun gani, ya za a yi? Ba mu ɗaya.
Komai ya wuce.
Ko ya wuce. To wajen karɓar ɗayan ne. Wani ya karɓa direct, wani ya tura a karɓo masa. Da an yi linkin wannan, su kuma masu bayarwar ai ba a banza za su bayar ba. Sai sun yi evidence. To sai kaga an zo da wataran gilas ɗin akwai kyamara, wataran agogo ne kyamara, wataran links ne kyamara, wataran biro za a makala shi ne kyamara, wataran links shi ne kyamara. Za ka yi a ba mutum sai a ɗauka. Da ka fita za ka kai wani hari, sai ce zo, zo, zo ɗaki, sai maka haka a waya, sai ka ganka kana haka, ko kana haka, ko kana haka, ko kai haka da hula ka zuba a ciki. Ya ce to abin duk haka ake. Ja bakin ka kai. Ja bakin ka kai. Da kai ma mutum ne yayi, kama kuɗin nan kana so. Ka gani? Kuma da kawo kujerar nan, ‘ya'yanka sun zo, matanka sun zo, abokanka sun zo, danginka sun zo, na kusa sun zo, na nesa sun zo, masu kawo hari sun zo. Mai gidanka ma da ya kaka kan kujerar shi a banza zai tafi. Wanda ya ba da sunanka, ai ba kai wa ya san ka. Wanda ya ba da sunanka ai zai zo ya gaya maka, ni fa na ba da sunanka.
Wanda suka tantance ka suka ce can cancanci a bakan, su a banza za su tantance ka. Wanda aka ba shi wani babban mukami, gaya min ya ce kuɗin da suka kai na farko na bajet ma da suka kai biliyoyi suka kai majalisa. Ya ce to ya za a yi? Ce kamar ya za a yi? Sama me za a yi ba. Amma haka zo kujerar da baka san me za a yi ba. Kira kai daɗe na tuba ya ce za ki kace. San me za a yi ba. To, ya za a harkar kuɗi a ƙasar nan ai sai dai Allah kawai wallahi, sai Allah. Wasu gurin ma ka ga mutum ya zo maka da wani abu ka ga sauti in ka fatawa za ka yi masa. Ta za ka iya bari ko yadda, in bai yadda ba ya aikin zai yiwu, in ya yadda ya aikin zai yiwu, in ya bari ya aikin zai yiwu. Mai tambayar taka ma ya ƙara shi a gurin ma da wanda zai je ma ba zai ma tambayi kowa ba. Shi sa wani abin ya gyaru, wani abin ya ƙi gyaruwa, wani abin rabi ya gyaru, wani abin kwata ya gyaru, wani abin kaso 10 kawai zaka iya ragewa a cikin 100, 90 na nan na tafiya. Wani abin kawai birki zaka taka masa kai ya ƙaru. Barna ka zo ana yi 10 ce, to ta tsaya a 10, kar ta ƙaru. Shi ake kira ihtiwa, tarewa. Ko a cikin gidanka akwai barnar da kawai taka mata birki zaka yi, amma ba ka iya kawai da ita. Shi yasa masu yaƙi da barna suke cewa a cikin training da muke wa masu aikin guidance and counseling, cewa in ka zo aure za ka tarar da akwai matsaloli guda huɗu. Akwai wanda suke kira mushkila thabita, akwai mushkila wacce take kuma abira, akwai zahira, akwai batina. Duk matsalar da za ka kawo maka a cikin rayuwa, to ko dai matsala ce zaunanniya, ko matsala ce ta ɗan lokaci, ko matsala ce ta fili, ko matsala ce ɓoyayya. Kowanne suna da misali ya fi 100. Matsalolin fili, matsalolin ɓoye, matsalolin dawwamammu da matsalolin ɗan lokaci. To yadda za a fuskance su kuma ana fuskantar su ta hanyoyi guda biyar. Akwai wacce za a yi maganinta nan take, kawai za a yi maganinta, za ta iya magantuwa nan take. Akwai kuma wacce take sai dai a dakatar da ita, shine ake kira ihtiwa, a tare ta, iya abin da za a yi mata kenan, kar ta ci gaba. Akwai tauzif, wata kuma ita matsalar sai a kuma yi amfani da ita matsalar.
Yanzu wata bi kodin ke.
Yawwa, a'a, a ga cewa to yanzu misali kana da yaro mai ƙarfi a unguwa yana ta naushin mutane, ka rasa yadda za ka yi da wannan ƙarfin nasa, sai ka je ka masa rijista a wajen 'yan dambe, ko ka kai shi wrestling, ka je ka masa rijista a FIFA ko a Olympic, kawai ya je. Ko yaro ne mai gudun tsiya, baya zuwa makaranta, amma in ana gudu a unguwar ba mai gudun, sai ka ce to wannan ina ga ba dan makaranta ba ne, sai kawai ka tafi da shi FIFA. Kuɗin da zai samu a FIFA, duk ƴaƴanka gabaki ɗaya da ka tura suka yi digiri a fannoni daban-daban, sai ya fi su kuɗi, sai ya fi su kuɗi. Dan watakila a wani gudun ɗaya da zai yi, sai ka ji an ce ya samu $1 million. $1 million zai samu in ya fafara da gudu. Sai ka kai shi can kawai kai masa rijista ya ta fafarawa da gudu, kawai yana kawo muku kuɗi. To ka tauzif kenan. Ai amfani da matsalar mutum wajen ta amfani da shi magance wata matsala.
Sai ka bi ke.
Ka saita shi. Akwai kuma wanda wakat kawai lokaci za a ba abin a ce wannan abin ka yi haƙuri jira. Ta yi wa yarinta ce, in aka yi wayo ko aka yi hankali sai ta kau da kanta. Akwai kuma kawai za ta je ka yi addu'a. To su ne matsalolin guda biyu: ilaj, tauzif, ihtiwa, waqt, addu'a. To shi kenan kawai aje
Ko kuma ina ta fama a wajen shekara 30 15 zama kama ta. Ana can ana an ce in jira nan da sati ɗaya kan za a buga.
Eh, shi
Ko sai a kawo.
to shi yasa ya ce wa alamul insafi, kuma su ne duwatsun rangwame, wal intisafi da kuma taimako, wa shuhudu, kuma su ne masu ba da shaida, almaqani'u, waɗanda ake gamsuwa da su fil ikhtilafin akai saɓani. Akai saɓani sai a ce tsakanin kuɗi da kuɗi, sai a ce a kira sakatare, kai me aka rubuta? Wa minhumul mustawfa, akwai wanda ya cika, allazi huwa yadu sultani, wanda shine hannun mai mulki, wa qutubud diwani, shine kuma kutubin diwani, wato fayil ɗin gaban gwamna, wa qistasul a'mali, kuma shine sikelin aiki.
Wal muhaiminu, kuma shine mai amintarwa, alal ummali, akan masu aiki. Shi zai faɗi masu aiki nawa ake da su, nawa aka ɗauka, nawa aka kora, nawa aka biya albashi a wannan watan, ‘yan kwangila nawa aka biya, kwangila nawa aka ɗiba. Wa ilaihil ma'abu, kuma makoma na gare shi, fi silmi wal harj, cikin zaman lafiya da lokacin yaƙi. Wa alaihil madaru, kuma makewaya na kansa, fi dakhali, nawa ya shigo, wal kharji, nawa ya fita, nawa ya shigo wa gwamnati, nawa ya fita. Duk sakatarori ke rubuta wannan. Wa bihi manadu darr wa naf'i, sannan mara ta yi amfani da cutarwa, bihi, da shi ne mai rubutu ne. Wa fi yadihi ribadul ida'i wal man'i, sannan kuma ɗaurin bayarwa da hanawa, fi yadihi, yana hannunsa. Walaula qalamul husabi, in banda alƙalamin magatakarda, la'audat samaratul iktisabi, to da ta, wato amfanin iktisabi, tattali, la'audat, da ta halaka, da ba dan rubutu da ake ba kenan. Walatta salat tagabunu, da kuma asara kamun ga ta sadu, ila yawmul hisab, har zuwa ranar alkiyama. Inda ba dan ana rubutu ba, to da rigimar duniyar nan ma ta isa. Da rubutun ma ya aka kare. Yanzu akwai wani fili da muka siya, aka ba mu takarda, letter of grant, muka tura, aka je aka yi search, aka ce mana an ma yi shari'a akan filin, ga ma takardar kotu da ta tabbatar da wanda muka siya filinsa ne. Aka ba lauya kuɗi, ya tafi ya je ya search a land, aka tabbatar search warrant cewa wannan search me ake kiransa, aka tabbatar report, aka tabbatar wannan takardun su ne daidai. Sai muka ɗauki kuɗi muka biya. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga wani ya zo ya ce filinsa ne. Muka ce ina hujjarka? Ya fito da takarda irin tamu, ya fito da kwafin shari'a irin namu, ya fito da search warrant irin namu, lamba fili irin namu, lamba fayil na land irin namu. Aka ba 'yan sanda, suka ce to duk takardunku iri ɗaya ne, kuma duk rana ɗaya ne, kuma duk an buga su, kuma duk an sa hannu, kuma duk an ba kowa irin wannan kwafin, amma ba mu san wa aka farawa a cikin ku ba. An karɓi kuɗin su, an karɓi kuɗin mu. Suka ce abin da za ku yi, in kuka je shari'a duk wahala za ku yi ku biyu. Shawarar da za mu ba ku, ku raba filin nan, kai ku ku ɗau rabin asara, su su ɗau rabin asara.
Allah ya musu kuma ki.
Wani kuma ya zo ya sayar da wani fili a nan baya, an yi masa certificate, amma kuma ba a karɓe letter of grant ba. Tun kamata an maka certificate a karɓe letter of grant. Sai je siyan ma wani da letter of grant, ya siyan ma wani da certificate. So da aka zo wannan suka ce nasu, suka ce nasu ne, ina takardar ku gata, ina takardar ku gata. Shi ko mutumin ya karɓi kuɗin su kuma ya mutu. Ya karɓi kuɗin waɗanda, ya karɓi kuɗin waɗanda. Wani ko filin an yi takarda, an kuma yin takarda, an kuma yin takarda, an kuma yin takarda, an kuma yin takarda. Kowa an ce kawo hujjarsa, ya kawo. Kai, shi sa jiya yan masu ƙungiyar masu sai da filaye da sai da gidaje da sai da gonaki da ba da haya suka kawo min ziyara Hizba. Ka ce malam, kuna yawan tsine mana. Wallahi ba mu ne tsinannin ba. Har ka ce kowa ya shiga, masu unguwanni sun koma dillalai da masu ba da haya. Duk wanda ya ritaya daga land sai je buɗe shi ma yana sai da fila yana ba da haya. Lauyoyi sun shiga harkar ba da gidaje da ba da haya. Masu unguwanni da dakatai sun shiga harkar. Mutanen unguwa ma kowa yanzu harkar kowa ya shiga. Shi yasa abin ya rikice, ba a san wa ake ba haya ba, ba a san wa ake gida ba, ake ta haɗa rigingimu. In filinka ba ke kewaye, ba ka kewayawa. Bayan kewaya ma sai ka je ka rubuta "not for sale, beware of 49". Wani kuma za ka ce "military zone, keep off". Mallakar soja. In kana nan uwa soja sai zai rubuta maka mallakar soja ne, yi gaba.
Akwai kusa.
Kun da ya gaya mu ya tafi na Abuja wani filin sa, ko ya je tara ana gini. Ana ta gini, kawai tsaya kalla. Me yake faruwa? Yace masu ginin su barka, suka ce barka ne. Ya ake ciki, na injiniya? Yace gashi, ya ce gashi har da approve na gini da komai da takardar. Kawai sai je ya zauna, sai da ya wata Abuja. Aka je aka binciko fayil din, aka ɗauko takardun, ashe wani ya je ya cancel din nasa, an sake sabon certificate, miliyoyin kuɗi fa fili. Sai da ya zauna aka gama rigima aka damar da filinsa tukuna. Za ce in kana da ba abin da ake rigima a duniya kansa irin fili. Yanzu haka ana yi a bayan jami'an Bayero.
Tun kusan an ce shekara 30 ake rigimar. A Maiduguri ana nan ana yi. Shi ma na ji gwamna Maiduguri ya sa ana rushe wasu gurare. Ka yi gida, ka shekara kaza a ciki da iyalanka, a zuwa ce ba shaida. To sai na tambaye su jiya, na ce to ku duk ku haɗa wannan rigima kenan tunda kuke sayo da mutane filaye. Suka ce a wata ƙungiya ce sunanta Ƙasa ta Allah ce. Sunan su kenan. Kawai su zo su yanka fili su baka, ka ce mai su ce ƙasa ta Allah ce. Don ne da wannan ka gina ku ka kasa ka gina rigima. Ƙasa ta Allah ce? Eh, haka ne, ƙasa ta Allah ce, ba akwai mai ita. Har da lauyoyinsu. Su ƴan ƙasa ta Allah ce?
Mutane ne masu rigima ba.
Ya lalle.
Amma akwai masu maganin su.
Su a cikin maganin su.
Ai akwai wanda ya je Rijiyar Zaki da ma'aikatansa aka ɗora gini sai da ya nisa sosai. Ya zo ya ga filinsa an yi nisa. Washe gari sai ya to da nashi ma'aikata. Ashe AC ne na 'yan sanda. Ya zo da 'yan sanda wajen 40. Ya ce ku tsaya. Duk wanda ya magana ku mai duka, ku ci gaba da gini, shi kuma ma'aikatan nasa. Shi wancan alhaji da ya ba da gini yana zuwa ya ce a shi mun taɓo rigima da ta.
Kai, na da raji'una. Wato in ka je lan, ai ka san wasu ma, wato wasu ma kai ka ganda ma sun yi ban kwana da hanya aljanna. Domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda da ya zo iyanki ƙasan mutum gwargwadon shibiri guda, sai an ɗauki ƙasan bakwai an ɗora masa. Amma mutum ya zo ya yanke gonar wani, ya yanke gidan wani, ya yanke filin wani, wani ya mutu babu takaddun, an je duk an canza takardu an siyar. Na ayyana lokacin da muka fara yin zanzan aika muka yi muka faɗa hannun mu ma irin waɗannan. Suka ba mu certificate. Muka je muka yi, aka ce mana ai ba matsala. Sai da muka zo kawai sai Malam Ada ya kira ni ina Saudiya ba ya ce mun ga wani can yana gini. Na zo muka gaisa, ya ce yaya. Ya ce Malam Ada kawo certificate, aka kawo certificate, ya kawo certificate shi ma. Kai aka ka samu wannan fili? Ya ce shi sarki ne ya bashi, lokacin sarki Ado Bayero ya ce shi ya bashi. Kai kuma fa nace ni a wajen waɗannan na siya. Ga kuma certificate. Aka tafi lan, ga certificate ɗinsa ga na. Suka ce to gaskiya wannan kai wanda aka baka, suka ce wanda aka bani forgery aka yi, wancan nasa na gaskiya. Ce to a rubuta. Su kuma na kira su na ce ina kuɗi na? Sai a ce mun wannan yayi gabas, in ne gida wancan yayi yamma, muka je wancan a ce yayi arewa, wancan ya tafi Nijar, wannan yayi kaza. Muka ta neman su. Na je na kira wani lauya ya ce malam ba a shari'a da 'yan ƙasa. Duk sun san alƙalan, sun san duk yadda za su yi sai ka shekara 10 wallahi ba a gama maganar nan ba. Kuɗin ka sai na hannunka ɗin yana hannunsu kuma sai ka ƙara da kusan rabinsa. Kawai dai ka sai ko ka ban musu kawai a tafi EFCC, ICPC, anti-corruption ma duk aka gama hukumomi. 'Yan sanda, alƙalai, lauyoyi. Ce to ba komai. Wallahi Allah faɗo min wata dabara kawai da cewa malam ana yin asuba na ce mu je gidansu. Kafin ɗayan ya fita, mun je ma bai da daga masallaci ba. Muka tsaya ƙofar gidan sai gashi ya dawo, na ce tsaya tsaya. Na hana shi shiga gidan, ce tsaya. Maganar kuɗi na. Kar mu kalla ai kadarori ne muke so in ce a'a kuɗi na baku. Kawai a ban kuɗi. A sake bani wata rigimar ce kuɗi na. Ce nan in so nake lalle lalle a bani kuɗi na kuma na ba da kwana 5.
Sannan ya shiga da rigima kenan.
Ba zan gaya ɗan sanda ba, ba zan gaya wa soja ba, ba zan gaya EFCC ba, wane ne duk na faɗo kowane ce ba wanda zan gaya. Amma wallahi sai kuɗi na sun fito nan da kwana 5.
Za ga abin da ya faru.
Idan ba su fito ba, dama an ce ba faɗa da malam ake ba. Dare ake tsoro. Yau, na ce kuma kundi na yana nan. Yau. Na shi malam Adam zai kula bari wanda malam Adam shi muka yi. Na malam Adam muka yi. Shago ce kundi na yana nan. Yau. Yayye mu tattauna ce malam Adam kawai mu tafi. Muka juya muka tafi. Yana taumaya ku tsaya ci a. Haba. Ni in kai ka ƙara? Haba. Na san inda zan kai ka. Wallahi amma za ka ji jiki. Za ka sai ka yi nadamar tun da kake cin kuɗaɗen mutane sai ka yi nadamar wannan. Layi ko kawai sai gashi. Kar makalla Waye waye, wallahi tallahi ya za a yi? Na ce ai na gaya maka kwana 5 ne kawai, kuma kwana ɗayan za aka yi, saura kwana 4. Na gaya maka a wannan kwanakin na haɗa su da barista na bahani, aka ji aka warware matsala. Barista ya ce ga Allah ya taimake kamala. Ya ce wannan mutanen iya sanin da ne musu babu kuɗin wanda ya taɓa shiga hannunsu ya fita. Ai ba a je kundin ba, ai ba. Ai barazana ce, ba ma kundin ai. Barazana ne Allah ya taimake, kuma da bai yin ba ba abin da zai faru. Eh? Allah ya taimake. Wallahi Allah ne ya taimake ni malam. Kuɗin mu ya fito. Tun daga nan zaka sai abu ko zaka siyar. To wallahi sai ka zaka siya wani ko zaka siya, to sai ka yi taka tsantsan, musamman harkar ƙasa da gida da fili da makamantansu. Kai rigingimu a kansu. A ko ina kuma abin da ake kenan. To shi yasa kaga yake cewa menene inda muka tsaya? ومن صفى الذي هو يد السلطان قطب ديوان القطان والمهيمن على كذا وإليه الماء في المحابي وعليه المدار في الدخل والخرج وبه مناط الدر والنفي وفي يده رباط الإيطاء والمنع ولولا قلم الحساب لأودت ثمرة الاكتساب ولا اتصل التقابن إلى يوم الحساب ولكان نظام المعاملات مدلولا. Da nizamin mu'amala ya zama mahalulan an warware shi. Da ba dan ana rubutu ba, ice lakana nizamul mu'amalati, da duk tsarin mu'amala mahalulan ya zamo an ware shi. Da komai a ware za a yi, ba a rubutu na karɓa, ba a hisa Allah ce faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya aba katibun, saboda Allah ya san mai rubutu da zai shigantaka, wala ya aba katibun an yaktuba kama allama fal yaktub, fal yaktub. Sai ya ce wal yumli lazi alaihi alhaq, mai haƙƙi shi zai faɗi me za a rubuta. To ni da na ba da kuɗi da kai da ka karɓawa zai faɗi me za a rubuta. Ni da na ba da kuɗi na ba shi 100,000, amma aka ce shi ya faɗa, in ya ce 50 ne fa. Kuma ya ce wal yattaqi la rabbahu, kan kuma shi ya ce 150 ne. Wala bi khas minhu shay'a. Ka duba, saboda Allah ya san masu rubutu suna da matsala, shi yasa yayi tanana ta wannan abu. Faktubuhu wal yaktub katibun faktub, ya ta maganar rubutu rubutu, a rubuta a tabbatar a rubuta daidai. To shi yasa cewa laula nizamul mu'amalati wala kana lil mu'amalati mahlulan. Mahlulan shine halla, an warware shi. Wa jurhu zulamati, da kuma raunin zalunci madalulan ya zamo a banzace. Duk wanda ya je maka rauni ya zalunce ka, baka da mai tsaya ma. Wajidu tanasufi, kuma wuyan tanasufi, yi wa mutane adalci, magalulan da ya zamo an shaƙe shi, an ɗaure shi da mari. Wa saifu tazalumi, da kuma takobin zalunci, maslulan an zare shi. Illa anna ya ala anna yara al insha'i, ya ce kuma tare da haka dai shi wato alƙalamin insha'i mutaqawwilun, mai saci shaci faɗi ne, walau taqawwala alaina ba'd al aqawi. Wa yara'ul hisabi, shi kuma alƙalamin hisabi muta'awwilun mai fassara ne. Wal muhasibu, shi mai yin hisabi munaqishun, munaqishun mai tattaunawa ne. Wal munshi'u, mai ƙirƙirar labari, Abu Baraqish, wani tsuntsu ne ana kiransa Abu Baraqish, ban san sunansa da Hausa ba. In ka hango shi kore, sai ka ga kansa baki. Da ka sake juya ka sake kallon, sai ga kuma kan ya koma kore, jikin ya koma baki. Kana sakawa kana sake, inda ya ga kana kallon sa sai ya juya maka kala ta fi 50, ba za ka ɗauka shi ba ne. Ina jin Hausawa sai dai a tambayi ko masu farauta za su san sunansa da Hausa. Kala kala yake koma, kamar yadda hawainiya take shi ma haka yake yi. Bambancin su shi tsuntsu ne. To shine Larabawa suke kiransa Abu Baraqish. Idan mutum yana da kama da yawa, ya zo wancan da wancan kama, wancan kama, wancan kama, sai a dinga kiransa Abu Baraqish, ko a kira shi kuma ya talawwan talawwanil hirban, ko a ce yana caccanzawa caccanzawar hawainiya, ko kuma a ce ya talawwan ka Abi Baraqish. Walaki walikilaihi Alƙalman guda biyu, humatun, kowanne yana da guba, hina yarqa, lokacin da ya hau sama. Duk mai mulki in yayi sama yana ƙara sama ne kuma yana ƙara zafafawa. Ila an yulqa, har zuwa a jeho shi ƙasa, wa yurqa, a yi masa tawaida. Wani ai baya gane ina yake sai ranar da aka cillo shi ƙasa. Wa i'inatun, kuma kowannensu yana da wahalarwa, hina yunsha, kai ta nema a sa maka hannu a takarda wani yaki. Taimaka min, taimaka min, zan tafi ƙaro karatu, zan tafi kaza, wani yaki. Sai wata rana ka ji an ce an cire shi, an gano fayil ɗinka. Wani ya ɗauki fayil ɗin ya ɓatar. Kai, akwai mugaye. Allah ya. Hatta yugusha, wani kuma har sai yugusha an gana da shi, wayursha, an bashi ɗan abin hanci. Eh? Wayursha, yugusha, wayursha. Sai an gana da shi, wayursha, an bashi rashawa. Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma. Malai ya ce sai masu imani da aiki na kware, kuma kaɗan ake samun su a cikin aikin gwamnati da aikin al'umma. Ala Haris bin Hammami falamma amta al asma'a, lokacin da ya ƙayatar da kunnuwa, bima raƙa, da abin da ya ƙayatar, wara'a kuma ya firgitar. Istan sabuna, muka ce kai dan waye, ga ya mana nasabarka, da fa an wulaƙanta shi. Fastara ba kawai sai mamaki ya tsaya ya shiru, wa abal intisaba, ya kiya faɗi shi dan waye. Walau waje da munsaban, da ya samu makwarara, lansaba, da ya kwarara. Fa hasaltu, sai na samu gum ala gummatin, bisa bakin ciki, min labsihi, daga rikitarwarsa. Nace to wannan waye shi, ana roƙonsa ya faɗi shi dan waye yaƙi. Hatta da kartu, har na tuna wadda kara ba da ummatin, har na tuno ba da ummatin, bayan lokaci. Ita ummatin alqur'ani tana ɗaukar ma'ana huɗu. Akwai ummatin na lokaci, inna wajadna aba ana ala ummatin, ala al'adatin kenan, al'ada. Inna wajadna aba ana ala ummatin, ala adatin kenan, al'ada. Akwai kuma wadda kara ba da ummatin, ai ba da hinin min alwaqti. Akwai kuma wadda kara abin nan, akwai ummatin, kuntum khaira ummatin, jama'a. Inna Ibrahima kana ummatan, shi ko mutum ɗaya mai ƙwazo sai a kira shi umma. To kaga shi yasa yake cewa su hattar da kartu, har na tuno ba da ummatin, bayan lokaci. Fa qultu, nace wallazi sakhkhara falaka, na rantse da Allah da ya hore falaki, wato magudanar taurari, addawara, masu zagayawa, wa kullum fi falakin yasbahu, wal fulka sayyara, wanda ya sauƙaƙe jiragen ruwa masu tafiya akan ruwa. Inni la ajidu riha Abi Zaid, ina jiyo ƙanshin Abu Zaid. Wa in kuntu ahaduhu, duk da na san shi, zaruwa'in, zaruwa'in, ma'abocin wato kyan gani ne, wa aidin, da ƙarfi. Fatabassama zahikan min qawli, sai ya murmushi ya dariya saboda faɗata. Wa qala, ya ce ana huwa ala istihalati hali wa hauli, ni ne dai a bisa canzawa halina da kuma ƙarfina. Fa qultu li ashabi hadha allazi la yufra fariyuhu, wannan shine ba a iya kamanta abin da yayi, ba a iya yanko abin da yanko, wala yubara abqariyatu, ko ba a yin tserereniya da aljaninsa. Abqari wani daji ne wanda duk wanda ya shiga baya fitowa lafiya saboda dajin aljanu ne. Wato duk wanda ya shiga ya fito sai a kira shi abqari, to shi ma ya zama aljanu. To shi ne ake cewa abqari, ƙwararre sai a kira shi abqari. Fa khatabu minhu alwudda, sai suka nemi ƙauna daga gare shi, wa bazalu lahu alwujda, suka bashi arziki dan yadda da su. Faragiba anil ulfati, ya ce baya buƙata, ba zai zauna da kowa ba. Falam yargab fit tuhfati, bukatan ma abin da aka bashi na tsaraba ya ce baya so. Wa qala, ya ce amma ba da an haqtum haqi, bayan kun tattake kun ci mutuncin haƙƙina, li ajali sahaqi, saboda tsohuwar rigata, wa kasabtum bali, kun kuma shafe mutuncina, li ikhlaqi sirbali, saboda tsofewar wandona. Fama arakum illa bil aini sakhinati, bana kallon ku sai da ido mai zafi. Wala lakum minni illa suhbatus safinati, ba man da wata abota da ku sai iya cikin jirgin nan. Ba ukhayya wasiyatan min nasihin ma shaba mahadan nushi minhu bi gishihi, la ta'jalan bi qadiyatin mabtutatin fi madahi man lam tablughu aw khadishihi. Yace isma ukhayya, ka saurara ka je ya kai dan uwana, ga yadda ake zama da mutane. Isma ukhayya wasiyatan, isma wasiyatan, ka saurari wasiya min nasihin, daga mai nasiha, ma shaba, bai cakuɗa, mahadan nusihi, tsantsan nasiha ba, minhu, da gare shi, bigishihi, Da kuma yaudara. Ya ukhayya, ya kai ɗana, ɗan uwana, la ta'ajalan, kakkai gaggawa, bi qadiyatin, da hukunci, mabatutatin, abin yankewa, ka ce wani mutumin banza ne ko mutumin kirki ne, kakkai sauri, fi madahi man lam tabluhu, cikin yabon wanda baka gwada shi ba, au khadishihi, ko kuma sukarsa. Kakkai saurin sukan mutum, kakkai saurin yabon mutum, ka bari tukunna ku yi mu'amala. Wa qifil qadiyata, ka dakatar da hukunci, fihi, a kansa, hatta tajtaliya wa safaihi, har sai sifofinsa guda biyu sun bayyana gare ka, fi halatai ridahu, idan ya yarda ya yake hukunci, wa batshi, in ya fushi yaya yake hukunci. Shi sa aka ce in kana son ku daɗe da mutum, fusata shi, ba shi haushi, kaga in ya ji haushi me yake, mangari yake kaiwa, ko duka yake kaiwa, ko fushi yake yi, ko faɗa yake yi, ko ɗauke wuta yake yi. Ka san da wa za ku zauna, saboda kai ya fushin baka saba da fushinsa ba. Shi sa ya ce fi wasfi fi halai ridahu wa batishi. Wa yabina khullabu barqihi, har sai kuma khullabu, yaudaran, barqihi, walƙiyarsa ta bayyana, min sidiqihi, daga gaskiyarsa, lisha'imi, daga masu kaga abin da zai muzanta shi, fawarihi, ka rufe shi, karaman, saboda karamci. Wa in tara ma yazinu, in kaga abin da zai kawatar, fa afshihi, ka yada. Wato in kaga mummuna abu game da mutum, ka ja bakin ka kai shiru, in kaga kyakkyawa kuma ka yada. Wa man istahaqqa irtiqa'a faraqihi, wa man istahaqqa fa huddahu min hashihi. Wa man istahaqqa irtiqa'a, wanda ya cancanci a ƙara masa matsayi, a ɗaukaka darajarsa, faraqihi, ka ɗaga shi. Wa man istahaqqa, wanda ya saryo zuwa ƙasa, fa huddahu, to ka saryar da shi, fi hashihi, cikin masansa ko cikin jujinsa, wurga shi juji. Wa alam bi anna tibra, ka sani tuman zinare, fi irki sarai, a cikin ƙasa yake. Asalin zinare a ina yake? A cikin ƙasa yake. Khafin, a ɓoye, ila an yustathara, har sai an tono shi, bi nafshihi, da bankaɗo shi. Sai an bankaɗo shi ake samun sa. Ba ka ba yana cikin ƙasa ana tattaka gwal. Ai wanzu yanzu muna tattaka gwal ba mu shina ba. Wa fadilatu dinari, darajar zinare, ya zaharu, yana bayyana, sirruha, sirrinta yana bayyana, min haƙƙihin, an goge shi. In an ɗebo shi a tumansa ai bai da daraja, sai an goge shi. La min malahati na ƙashihi, ba wai daga kyawun na ƙashihi, zanensa ba. Wa minal gabawati, yana daga cikin wauta, an tu'azzima jahilan lisiqali malbasihi, ka girmama jahili saboda gogewar rigarsa. Jahili in ya goge riga, ka dinga ganinsa da daraja. Warau na ƙiraƙashihi, da kuma ƙayan zanen da ke cikin rigar. Aw an tuhina muhazzaban, kuma ka wulaƙanta zatihi, saboda tsofewar rigarsa, warasata fushihi, da kuma lalacewar tabar masa, gurin zamansa bai da kyau. Ba a wulaƙanta mutum saboda rigarsa, ba a kuma girma mutum saboda rigarsa. Wala kam akhi dimraini, da yawa ma abocin tsummokarai biyu, hiba, aka ga kwarjininsa, li fadali, saboda darajarsa. Wa mufawwihil burdaini, wani kuma da yake da manyan tufafi, iba, aka wulaƙanta shi, libushi, saboda alfasharsa. Wa izal fata, idan dai matashi, lam ya ga sha'arar, bai aikata abin kunya ba, to lam takun asmaluhu, tufafinsa ba su zamo ba, illa maraki arshihi, face maɗaukaka ne zuwa ga al'arshinsa. Ma an yadurra al'adbu, ai baya cutar da takobi, kauni qirabihi, kasancewa kubansa, khalaƙan, tsoho. Takobi mai kyau a cikin tsohon kube zai cutar da shi? Walal bazi, hakanan shaho baya wulaƙanta saboda haƙaratu kushihi, saboda wulakancin sheƙarsa. Sheƙarsa ba ta da girma, amma kuma shi abin mamaki. Summa ma attama, sannan bai gushe ba, anistau kafal malla, ya ce wa mai tuƙin jirgi, "Tsaya, tsaya, zan sauka ma daga jirgin." Wasa ida minas safinati, ya sauka daga kan jirgi, wasaha, ya tafiyarsa. Fanadima kullum minna, kowa daga cikinmu yana dama, alama farrada, bisa abin da ya sakaci, fi zatihi, cikin zatinsa, na wulaƙanta mutumin can. Wa agada jafnahu, kuma ya rintse ƙwaya idansa, alaƙa zatihi, a bisa kwantsarsa. Kowa ya ji kunya kenan. Wata ahadana, daga nan muka ɗauki alkawari, ala Allah na hatta kira shaksan, ba za mu ƙara wulaƙanta wani mutum ba, lira thasati burdi, saboda tsofewan bargonsa. Wa Allah nasdariya saifan, ko ba za mu ƙara wulaƙanta takobi ba, makhabu'an, abin ɓoyewa, fi gimdihi, a cikin kubansa. Malam bai farauta ba, a cikin fushi yake, ba farauta, an wulaƙanta malam.
Ba ni insha Allah.